Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Samaza Gudu kashi na biyu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda sa'ad da aka kai su Sarki Hilairu wannan gida aka watsa su zuwa cikin ɗaki, sai suka ga an kawo musu abinci da abin sha lafiyayye wanda rabon da su ci irinsa ya fi kwana 40 tun kafin a kawo wa birnin su hari. Dan fa bayan suka ruɗe suka kama wawasan abincin suna ci kamar dabbobi, mazansu da matansu har suna kokawa. Yi kuwa Sarki Hilairu sai zuba musu idanu kawai yana kallon su shashashu, ya riƙe kimarsa ta sarki kuma ya ƙi neman abincin duk da yunwar da yake ji. Kawai sai ya koma gefe ɗaya ya zauna ya ɗaga kansa sama yana tunani. Ba komai yake tunowa ba face fuskar Gimbiya Malika. Take ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, wai shin matata bata mutu ba, ko kuwa wacce na gani ɗazu aljana ce da har za ta biyo ni tana daɗa yaudara ta? Sherima Alhaman ya sa dakarunsa su zuba ido sosai akan Sarki Hilairu saboda kada ya kashe kansa ko ya yunƙurin guduwa ko kuma a turo a sace shi. Sarki Hilairu na zaune cikin wannan hali na tunani, sai ɗaya daga cikin bayan wani ƙaton matashi mai ƙirar ƙarfafa ya zo dafa ya daka masa tsawa yana mai umartarsa da ya dawo cikin sauran ya zauna ko da ba zai ci wannan abincin ba. Haka Sarki Hilairu ya tashi jiki a sanyaye gudun kada a wulaƙanta shi ya koma cikin sauran ya zauna. Kashe gari bayan Gimbiya Malika ta dawo daga farauta, kai tsaye ɓangaren mahaifinta ta nufa ta gaishe shi. Bayan sun gaisa yake tambayar ta yadda farautar ta ta kasance, sannan ya riƙa yi mata dariya musamman ma da ya ganta riƙe da takobi, domin shi a iya saninsa ba ta iya yaƙi ba ko kaɗan. Wadda Malika ta fahimci haka sai ta ce da mahaifinta, ka zo mu gwada ya kai mahaifina, domin na fahimci kana ganin kamar ban iya yaƙi ba. Ko da Sarki Sharkub ya ji haka sai ya yi murmushi, sannan ya zare takwabinsa a cikin turakar ya kai mata sara. Bisa mamaki kawai sai ya ga ta kare ta maido masa da martanin saran. Haka suka wanzu suna kai wa junan sara da suka cikin zafin nama, juriya, bajanta da jarumta. Nan da nan suka fara lalata duk kayan ƙawar da ke cikin turakar. Ƙarar takubansu kuwa ya firgita dakaru, suka rugo da gudu zuwa cikin turakar riƙe da makamai da rara, domin zatansu wasu 'yan sumame ne suka hauro cikin gidan sarautar. Amma duk wanda ya higo cikin turakar sai ya ga ashe sarki ne da Malika suke yaƙi. Sai ya kamu da tsananin mamaki ya koma gefe ɗaya ya rakuɓe yana kallon ikon Allah. Amma da yaƙin ya sake nutsawa sai kallon ma ya gagara, kuma hankali ya dugunzuma, domin tun suna gumur zuwa cikin ƙuryar ɗaki sai da suka dawo babban falo, daga nan suka fito waje sai ga su a cikin harabar. Ba komai ne ya dugunzuma hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke cikin gidan sarautar ba face ganin yadda sarki da Malika ke kaiwa junansu mugayen hare-hare irin na abokan gabar da ke son hallaka juna farar ɗaya. Lokacin da aka shafe rabin sa'a ana wannan ɗauki ba daɗi, sai salon faɗa ya sauya, domin a sannan ne Gimbiya Malika ta gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, saboda ji ta yi alamun ta fara gajiya har ta kai cewa da ƙyar take iya tare saran sarki saboda ƙarfinsa da nauyinsa. Duk sa'ad da ya kawo mata saran ta tare sai ta ji kamar ƙaton dutse ya kwaɗo mata, amma saboda baƙin naci da muguwar juriya ta ƙi yarda ta faɗi ƙasa, kuma bata daina yunƙurin maida martani ba. Duk da cewar wani lokacin har durƙushewa ƙasa take bisa gwiwarta, amma sai ga ta miƙe zumbur. A haka sai da suka sake shafe wata rabin sa'ar bata je ƙasa ba, amma kuma ta gaji liƙis. Ana cikin haka ne sarki ya shammaci Malika ya kwarfi ƙafafunta ta yi sama da baya ta je ta gwari da bayanta a jikin katangar gidan sarautar, ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice ta kasa tashi. Ko da faruwar hakan sai Sarki Yarkub ya sauke takwabinsa ƙasa ya yi jifa da ita, sannan ya kama yi wa Malika tafi. Nan fa gaba ɗayan jama'ar gidan sarautar suka kama yi wa Malika tafin su ma.
Sarki Yarkob ya nufo Malika, fuskarsa cike da murmushi, ya zo dab da ita, ya miƙa mata hannu ta kama, ya tashe ta tsaye, suka rungume juna, sannan ya janyo jikinsa daga cikin nata. Ya dube ta ya ce, "Ina taya ki murna saboda ke ce jaruma ta farko wacce ta iya jure yin gumurzu da ni har tsawon sa'a guda. A taya yanki Yarima Lahaman da ƙyar yake jure tsawon rabin sa'a yana yaƙi da ni. Ba na labari ya ki ta, ya aka yi kika iya yaƙi haka da jarumtaka?" Jin wannan tambaya sai Malika ta yi murmushi, wannan ta zayyana masa a wuraren da ta koyo yaƙi kamar yadda ta taɓa gaya Yarima Lahaman lokacin da take fita ziyara ƙasashe. A ƙarshe ta ƙara da cewa, "Batun jaruntaka kuwa, ai kai ma ka san cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Na gaji sadaukantaka ne a wajenka da wajen kakana na uwa." Ko da jin wannan batu sai Sarki Herkof ya ƙirƙire da dariya ya ce, "Tabbas maganar ki dutse ce. To na ji wannan, yaya kuma batun wannan rauni da ke hannunki da kuma batun dakarun da suka yi miki rakiya zuwa farautar?" Wajen wannan tambaya sai Malika ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yan fashi ne suka kawo mana hari, harin ba zato. Kafin mu yi wani yunƙuri sun kashe gaba ɗaya dakarun nawa. Ni kuwa sai na afka musu, muka rumutsume da azababben yaƙi. Da suka ga na fi ƙarfinsu sai suka girgiza suka ɓace ɓat, na neme su na rasa." Lokacin da Malika ta zo na azancanta sai ta ga sarki ya yi mata wani irin kallo na rashin yarda, sannan ya ce, "Ya ke ta yadda na ga irin jarumtakar ki a yanzu, babu wasu 'yan fashi a wannan nahiyar da za su tare ki da yaƙi ba tare da kin samu nasarar kashe ko da mutum ɗaya ba daga cikinsu a cikin daƙiƙu kaɗan, bare har ma wani daga cikinsu ya samu nasarar yi miki wannan raunin. Shin yanzu idan aka je wajen da kuka yi gumurzun za a samu gawar ko da mutum ɗaya daga cikinsu?" Ko da wannan jin wannan tambaya sai Malika ta gyaɗa kai ta ce, "Ai muna fara yaƙin suka ɓace, kawai sa'a ce ta sa shugabansu ya yi nasarar yi min wannan rauni." Sarki Yarkub ya ɗan yi guntun murmushi mai nuna alamun rashin yarda, sannan ya dubi Malika ya ce, "Nahiyar nan gaba ɗaya babu wani mutum ɗaya da zai iya fafatawa da ke samu nasarar yi miki wannan rauni, kuma ba wani ba ne face dan uwan Yarima Lahaman. Faɗa min gaskiya, shine Lahaman ya kai miki harin ba zato ne?" Malika ta girgiza kai ta ce, "Ta yaya Lahaman zai kai min hari alhalin lokacin da nake shirin fita daga cikin garin nan ne ya dawo daga tafiyarsa ta farautar bayi? A bakin ƙofar gari muka yi saɓani. Shin bai zo gare ka ba ne a lokacin?" Sarki ya ɗaga kai ya ce, "Tabbas ya zo gare ni, har ma na ga ɗumbin dukiyar da ya samo gami da bayi masu daraja, amma ai ban san abin da zai iya aikatawa ba bayan mun rabu." Malika ta ce, "Na gaya maka cewa Lahaman ba shi da hannu a wannan hari da aka kai mini. Ya kamata ka sani cewa duniya kullum sauyawa take yi, a koyaushe za a iya samun baƙin jarumai na bayan adabi." Ko da jin wannan batu sai jikin Sarki Harkof ya yi sanyi, ya yi murmushi ya ce, "Kin fi ni gaskiya ya ke ata. Yanzu me kike buƙata daga cikin ganimar da yayanki ya samo a wannan farautar ta bayi da ya fita? Hin dukiya yake so ko bayi?" Ko da jin wannan tambaya sai jikin Malika ya sanyi, ta sunkuyi da kanta a ƙasa ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Daga can kuma sai ta kama hannun Sarki Herkof ta jahi zuwa inda waɗansu kujeru na shaƙatawa suke, suka zauna tare, sannan ta dube shi a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla. Ta ce, "Ya kai abba na, ka yi min aikin gafara bisa abubuwa biyu da na aikata ba tare da saninka ba. Abu na farko shine rashin sanar da kai ko yan yaƙi na wanda na bari sirri saboda waɗansu dalilai. Abu na biyu kuma shine hulɗar kasuwancin da na ƙulla da waɗansu manyan sarakai da manyan attajirai na duniya. Ina mai tabbatar maka da cewa a nahiyar nan tamu kaf babu wata bafatakiya da ta kai ni arziki da kayan abinci da makaman yaƙi fiye da harkar fataucin bayi. Ka yi sani cewa a yanzu na gano cewa fataucin bayi wahala ce kawai, kuɗi na cikin fataucin abinci da makaman yaƙi. Duk inda na ji labarin ana yin yaƙi a duniya, to fa nan ne nake ratsawa da ƙarfin tsiya na kai tallan haja ta zuwa ga ƙasashen da ke yaƙar juna, kuma ba ni da ɓangare, kowa na nawa ne a wajen. Ka sani cewa a halin yanzu ina da rijiyar dinare masu zurfin rijiya gaba 1000 guda 700 guda 3000, kuma ina da rijiyoyin dinare masu zurfin gaba 1000 cike da lu'u-lu'u guda cikin kogo. Na buɗe rijiyoyin da waɗansu makullai na musamman waɗanda dole sai da su za a iya buɗewa.
Komai jarumtakar mutum da aljan kuwa, ka sani cewa ban tara dukiyar domin komai ba sai domin na kare mutuncina da na jama'ar ƙasar nan, saboda na san cewa duk ranar da babu kai ya zama na cewa Yarima Alhaman ne sarki, zai iya yunƙurin wulaƙanta ni ko cutar da ni da sauran talakawa baki ɗaya. Amma yanzu na yi wannan gagarumin shiri, na fi ƙarfin wulaƙancinsa, kuma zan iya kare kaina da jama'a. Idan na so ma zan iya fita wajen gari na sa a gina mini fadata ta musamman inda za mu zauna cikin kwanciyar hankali tare da mahaifiyata da sauran masoyana har zuwa ƙarshen rayuwata. Sa'ad da Malika ta zo nan a nata jawabin, sai mamaki ya tunnuƙe sarki Yarkub, kuma ya kamu da tsananin farin ciki, ya kama kafaɗanta ya riƙe ta. Ya ce, ya ke yata, na rantse da gemun ubana, tunda ake haihuwa a cikin zuri'ar wannan gidan sarautar namu ba taɓa samun mai basira da hangen nesa kamar ki ba. Wannan hirin da kika yi yayi daidai, amma ki sani cewa akwai sauran na akaba. Duk wannan dukiyar da kika tara wacce kike ganin cewa tana da yawa, to bata kai kaso 1 ba cikin kaso 10 wacce ni na tara, kuma na ɓoye ta inda babu wanda ya sani, kuma babu wanda ya taɓa jin labarin ta sai ke a yau. Idan na mutu sai kowa ya san wannan dukiya da kuma inda take, kuma idan har dan uwan ke Rima Lahaman ya riga ki sanin inda take ya je ya mallake ta, kashin ki ya bushe, domin ya samu damar da zai iya ganin bayan ki. Babban bakin ciki na a doron ƙasa shine ko a bayan raina a ce ɗayan ku ya kashe ɗan uwansa. Wannan abun goni ne da zai ta bibiyar zuri'ar mu har abada. Duk abin da Lahaman zai miki, kada ki yi yunƙurin kashe shi, sai dai ki yi duk yadda za ki yi ki kare kanki daga dukkan sharrinsa. Abu na ƙarshe da nake so ki sani shine har a cikin zuciyata ba ni da zaɓi a tsakaninku bisa wanda zai gaje ni. Na bar wa ƙaddara ta riga fatar wannan tsari. Ko da jin wannan batu sai idanun sa suka ciko da ƙwalla. Ta mata ce da shi, ba ya kai abba na, ko yanzu idan babu kai kuma baka bar wasiyar wadda zai gaje ka ba a tsakaninmu, ya za a yi kenan? Sarki Yarkub ya yi shiru yana mai ajiyar zuciya, sannan ya ɗago kai ya dube ta da yanayi mai nuna tsantsar damuwa, ya ce, ko a yau na faɗi na mutu, 'yan majalisa ta sun san yadda za su yi su fitar da ni, su fitar da wanda ya dace zama ya gaje ni daga cikin ku. Sau ɗaya irin haka ta faru a wannan gidan sarauta a zamanin mahaifina, wato su biyu ne waɗanda suka cancanci sarautar, kuma a cikinsu aka fitar da gwani, ya zama na cewa mahaifin nawa ne ya zama sarki. Malika ta kama kafaɗan sarki Yarkub ta ce, to baka sanar da ni yadda aka warware wannan matsalar ba, tunda da akwai alamun cewa ni ma zan tsinci kaina a cikin hakan. Sarki Yarkub ya gyaɗa kai ya ce, kamar yadda ba zan iya sanar da ɗan uwanki ba, haka ke ma ba zan iya sanar da ke ba, saboda an bar al'amarin ne a cikin sirri cikin wannan gidan sarauta. In kuwa na gaya miki, tamkar na gaya miki sirri na da za ki samu nasarar zama sarauniya ne, alhalin so ne ake kowannen ku cancantarsa ake so ta kai shi ga matsayinsa. Aikin da ke gaban ku da Yarima Lahaman ba ƙarami ba ne. Yanzu dai mu manta da wannan batu, mu koma kan batun lafiyar da ke gabanki, tafiyar da ke gabanki nan da cikar kwana 3. Tun da yanzu na san dalilin yin wannan tafiya taki, ba za ki haƙura ba ki zauna tare da ni, in ya so ki tura amintattun yaranki su wakilce ki. Wajen wannan batu sai Malika ta dubi sarki Yarkub cikin alamun mamaki ta ce, me yasa baka son na yi wannan tafiya a halin na saba yin ta kuma baka taɓa hana ni ba sai yau? Wajen haka sai sarki Yarkub ya miƙe tsaye ya yi tafiya taku uku ya na mai juya mata baya, sannan ya ce, ya ke ki sani cewa ni fa yanzu girma fara kama ni, tunda yanzu shekaru na sun kai 68 a duniya. Ba na son na ga kina yin nisa da ni, tunda kullum lokaci na karewa yake, kuma har yanzu akwai sirrika na da dama waɗanda baki san su ba. Asali ma dan uwan Yarima Lahaman ya fi ki sanin su saboda ya girme ki sosai, kuma na ja shi a jikina daga ƙuruciyarsa kawo zuwa girma na, kafin na fahimci cewar shi azzalumi ne wanda baya kishin talakawansa, na guje shi. Lokacin da sarki Yarkub ya zo na a zancensa, sai hawaye su fito masa. Gimbiya Malika ta sake dafe hannun sarki akan cinyarta, ta dube ita ce, ya kai abba na, kamar yadda baka son rabuwa da ni daidai da rana ɗaya, haka ni ma na kasance. Amma ina roƙonka alfarma na yi wannan tafiya, domin ita ce tafiya ta ƙarshe akan harkokin kasuwanci na, kuma a cikinta ne nake son na cika wani buri nawa wanda ba ni da kamar sa a raina. Ka yi haƙuri, ba zan iya gaya maka wannan sirrin ba, kamar yadda kai ma ba za ka iya gaya min yadda hawa karagar mulkin ƙasar nan zai kasance ba.
Amma za ka san nawa burin da zarar na dawo, kuma na yi maka alƙawarin cewa ba zan fi wata 3 ba zan dawo. Ko da jin wannan batu sai shi ma Sarki Yarkub hawa ya zubo masa, ya kamo ta ya rungume ta a ƙirjinsa, suka ɗan jima a kankame da juna. Suna cikin wannan hali ne Malika ta ji an kirawo sunanta. A tare suka waigo baya suka duba, sai suka ga Hela Surar ce mahaifiyar Malika ta tunkaro su, fuskar ta cike da alamun damuwa. Ko da ganin ta sai sarki ya miƙe tsaye ya tare ta, yana mai riƙe hannayenta a lokacin da ta ƙura a hannun Malika idanu. Sarki ya ce, kwantar da hankalinki ya ke Ummul Malika, ki yi sani cewa raunin da Malika ta ji ƙarami ne kuma da wuri za ta warke. Ko da jin wannan batu sai murmushi ya kubucewa Lasurar, ta yi doguwar ajiyar numfashi ta ce, to na gode da abin da ya tsaya, tunda abin ya tsaya iya haka, amma yaya aka yi ta samu wannan raunin alhalin na san cewa duk inda za ta je kana ba ta tsaro mai kyau na dakaru? Sarki Yarkub ya numfasa ya ce, ni kaina na yi mamakin yadda al'amarin ya faru, amma hakan ba za ta sake faruwa ba. Yanzu ki tafi da ita zuwa turakarki, ki lallaba ta da samu nutsuwa da kwanciyar hankali, domin akwai alamun cewa tana cikin damuwa. Ba tare da wata gardama ba Lasurar ta kama hannun Gimbiya Malika ta jata suka nausa zuwa cikin gidan sarautar. Shi kuwa Sarki Yarkub sai ya bita da kallo cikin alamun tsananin damuwa game da tunani mai zurfi. Nan take idanunsa suka ciko da kwalla har hawaye ya zubo masa saboda tausayin da ya kama shi. Ba komai ne ya sanya masa wannan tausayi ba face a binciken da ya yi a halar tsafinsa ya gano cewa bayan mutuwarsa sai wannan ya da ɗan uwanta sun rabu sakamakon wata ƙaddara wacce ba su isa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.